Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tashar da take shiga lungu da saƙo a faɗin duniya domin kawo maka wato sahihin rahoto ba na ƙanzon kurege ba. A dai wato Jamhuriyar Nijar, za mu leƙa mu ji rahotannin da suke fitowa daga Jamhuriyar Nijar, a inda dai tsamin dangantaka take ta ƙara ƙamari tsakanin gwamnatin Faransa da kuma wato sojojin juyin mulki a Nijar, inda ƙasar Faransa ta fitar da sabon rahoto kan zargin da take wa wato sojojin mulki a Nijar. Sannan kuma za ku ji mu da wato matsayar ECOWAS a kan wato ƙudurinta na afkawa Nijar, muddin har yanzu idan ba su mayar da mulki ga hamɓararren shugaban ƙasa kuma wato shugaba Muhammadu Bazoum ba. Har ila yau kuma idan muka leƙa wato ƙasar Rasha, za ku ji mu da cewa ƙasar Rasha ta kori wani jami'in wato Amurka daga ƙasarta. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wato har yanzu ECOWAS na kan matsayinta game da Jamhuriyar Nijar. Sannan kuma za ku ji mu da cewa idan muka leƙa wato ƙasar Libya, an binne dubban mutane a kabari guda a Derna. Sannan kuma Faransa ta ce an yi garkuwa da jakadanta a Nijar. Har ila yau kuma ƙasar Rasha ta kori ko kuma ta kori wato jami'in diflomasiyyar Amurka. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shi ne zuwan ka na farko na tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab da jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da fari dai bari mu kawo muku rahoto kan wato matsayar ECOWAS game da Jamhuriyar Nijar. Har yanzu ECOWAS na kan matsayinta game da Nijar. Shugaban Gini Bissau wato Umar Sissoco Embalo ya ce har yanzu ECOWAS na kan matsayinta na amfani da ƙarfin soji a Jamhuriyar Nijar. Cikin wata hira da ya yi da kafar yaɗa labaran France 24, Embalo ya koka kan yawaitar juyin mulki a yankin yammacin Afirka cikin shekarun baya-bayan nan. Sa'an nan ya yi magana kan rawar da ECOWAS ke takawa wajen hana aukuwar hakan. Mr. Embalo ya bayyana juyin mulkin da ake yi a yammacin Afirka da cewa ya yi wa dimokuraɗiyyar yankin tarnaƙi. Yana mai cewa rashin ɗaukar matakai kan juyin mulkin da ake yawan yi a yankin wato yammacin Afirka ka iya rage ƙimar ECOWAS a idon duniya. ECOWAS ta ɗauki matakin girke sojojinta, kuma mun gudanar da taruka har guda biyu game da haka a Nijar, in ji shi. Tun da farko ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar amfani da ƙarfin soji don mayar da hamɓararren shugaban ƙasar wato shugaba Muhammadu Bazoum idan wato hanyoyin diflomasiya suka ci tura tsakanin wato ƙungiyar ECOWAS da kuma Jamhuriyar Nijar, wato sojojin da suke gudanar da mulki a Jamhuriyar Nijar, wato ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani. Idan kuma muka dangana da ƙasar Libya, za ku ji mu da cewa sakamakon wato ambaliyar ruwan da ya faru a wato ƙasar Libya, an binne dubban mutane a kabari guda a wato Derna. An gudanar da jana'izan bai ɗaya da dubban mutane a wata makabarta a wajen birnin Derna. Masu aikin ceto sun ce an binne kusan gawawwaki 30,000 a makabarta tun bayan mummunar ambaliyar da ta afkawa yankin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutum 1,000 aka yi wa jana'izar bai ɗaya a Libya tun bayan da ambaliya wato ta afkawa ƙasar. Ƙungiyoyin agaji tare da Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO na kira ga hukumomin Libya su daina binne gawarwakin a kaburbura guda ɗaya da ke kusa da ruwa. Suna masu cewa hakan ka iya haifar da hatsari ga lafiyar mutanen ƙasar tare da sanya damuwa a zukatan 'yan uwa ga kuma mamatan waɗanda abin ya afkawa. Sannan kuma idan muka wato leƙa ƙasar Rasha, za ku ji mu da cewa Rasha ta kori jami'in diflomasiyyar Amurka. Rasha ta umarci wasu jami'an diflomasiyyar Amurka biyu Da ke ofishin jakadancin Amurka a ƙasar da su fice daga ƙasar. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta baiwa wato Jeffrey Selin da kuma David Bernstein wa'adin mako ɗaya da su fice daga Rasha. Sanarwar dai ta zargi jami'an biyu da yin wasu abubuwa da suka saɓa ƙa'ida. Haka kuma Rasha ta zargi mutanen biyu da yin alaƙa da tsohon ma'aikacin ofishin jakadancin Amurka. Haka kuma wato ƙasar Rasha ta zargi mutanen biyu da yin alaƙa da tsohon ma'aikacin ofishin jakadancin Amurka a Vladivostok, wato Robert Shonov, wanda Rasha ta zarga da tattara bayanai kan ayyukan sojojinta a Ukraine. Haka kuma idan muka dangana da ƙasar wato Faransa, za ku ji mu da cewa shugaban ƙasar Faransa ya ce an yi garkuwa da jakadan ƙasar a Nijar a ofishin diflomasiyar Faransa da ke birnin Yamai. Mr. Macron ya shaida wa manema labarai cewa halin da jakadan ke ciki abin damuwa ne. Ya kuma ce sojojin na Nijar sun takura wa jami'in diflomasiyyar da ke zama a kusa da sansanoninsu. Tun a cikin watan Agustan da ya wuce ne sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum suka buƙaci jakadan na Faransa a Nijar da ya fice daga ƙasar. Buƙatar da hukumomin Faransa suka yi fatali da ita, domin a cewar shugaba Bazoum ne kaɗai ke da ikon yin hakan saboda shine halastaccen shugaban ƙasa a Nijar. A wani labarin na daban kuma, sojojin na Nijar sun buƙaci dakarun Faransa su 1,500 da ke ƙasar da su fice daga ƙasar, buƙatar da ita ma Faransa ta yi watsi da ita. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.